Zauna da shi tsawon shekara 14 har da watanni ma. Mun haihu da shi yara shida, amma dai yaran mu huɗu su girma yanzu. Kuma da tsawon zaman da muka yi da shi, alhamdulillahi, duk ma'aurata in suka samu irin wannan zamantakewar da muka samu, za su yi farin ciki da alfahari da irin zamantakewar da muka yi da shi. Saboda duk inda za mu zauna da shi, ba mu kaɗai ba ne za mu zauna gidan. Amma kowane irin mutane da muka zauna da su, muna da kyakkyawar fahimta da su, su ma suna da kyakkyawar fahimta da mu. Kuma shi Shahid Bello Magami mutum ne mai son wasa da dariya da kowa ma, da manya da ƙanana, musamman kuma da yara. Shi ya sa ma irin yadda yake zama da yaran shi, mafi yawanci kamar irin abokanan wasan shi, haka yake zamantakewa da su. To kuma ni ma alhamdulillah, ko kafin mu samu yaran tare da shi, irin zamantakewar da muka yi da shi, nan maƙotanmu da nan cikin gida ma har suna cewa, "Wai Jamila, dama halan ɗan uwanki ne kuka yi aure da shi." Har nake ce masa lokacin in ce in tauba shi na ne ai dama.
Wannan ba Allah Shahid Malam Bello Lawal Magami. To kusan alhamdulillah ni zan iya yin ce aboki nake gare shi na harka. Kusan na san asalan shi mutumin Magami ne a cikin jihar Zamfara. Amma dai zama ya kawo shi a nan Sokoto, kuma ya zauna a harkar Marmarin Garu Fest kusan tun wajejen ta 90s, wanda lokacin tun kamanin ma'aita wayya. Kuma alhamdulillah tun a wannan lokacin muna tare shi a harkar gwagwarmaya, wanda ina iya cewa inda mun ka ƙara ɗamfaruwa da shi lokacin da aka yi waƙi'ar da muke ce ma 2003, waƙi'ar su Bafarawa, wanda lokacin muna nan tsohon markas tarihin tawaye. To har ma shi an wanda ya ɗan zo a lokacin aza tebur yana sana'ar shayi wurin shi ba Haris ba ne, amma lokacin duk wani ɗawainiya da muke yi na difa'i dangane da abin da ya shahi ita wannan harka, to za ka ga a daidai wannan lokacin tare da shi muka yi tsawon tun 2003 ɗin nan ko har zuwa 2005, wato kamin waƙe Alu ta zo, wanda daga baya Allah ta'ala ya zaman shi a ƙasar Zaria, ya tashi daga nan Sokoto ya koma can. To gwargwado daidai gwargwado ɗan zaman da muka yi da shi, to ni dai na shaide shi daidai gwargwado mutum ne mai kyawun ɗabi'u, saboda a gaskiya duk tsawon shekarun da muka yi da shi, ni dai sani na, to ban taɓa sanin wallahi mun shiga tsakani da wani ba da sunan wai a raba su don haɗa ko wani abu makamancin wannan. Kuma za ka ga mutum ne mai yawan raha, ma'ana yana da ɗan wasa da dariya da mutane.
Na san mutum na ko da na aure shi, mutum ne mai yawan ibada. Tun kafin mu yi aure da shi, har muka yi auren da shi, kakar shi tana gaya min cewa yana azumin Litinin da Alhamis. Har take cewa wani lokaci ko da bai ci abinci ba, sai ya samu ruwa kawai ya sha. In gari ya waye sai ta ce mai, "Bello, ga abinci," sai ya ce mata ai azumi yake yi. Ta ce, "To amma ai bai yi sahur ba," sai ya ce mata ai ya sha ruwa. To har muka yi aure da shi yana irin wannan ɗabi'un. Wani lokaci ba sai ya ci abinci ba, in zai yi sahur zai tashi ya sha ruwa ya abin. Kuma ta ɓangaren nafilolin dare da karatu duka yana yi. Dan ban mancewa akwai lokacin, musamman irin lokacin sanyi, in ya tada ni ya ce min in tashi, dare fa ya raba. Wani lokaci ma har yana ce min, to ai ni sanyi nake ji, sai ya ce wallahi sai na tashi. Sai ya ce ai ki yanzu ne muke da damar da za mu tashi mu bauta ma Ubangijinmu. Maimakon ki kwanta ki yi ta bacci. To na san lokaci ina ce mai ma kaina ke ciwo. Sai ya ce ba wani nan ya gano cewa don kar in tashi ne saboda ina jin sanyi. To zai dai matsa min akan cewa lallai sai na tashi. Ni ma na samu abun da na yi. Ko ban da lafiyar ne ya ce in tashi ko ɗan kaɗan ne in yi, sannan in je in koma in kwanta.
Ai a gaskiya ni ba ma wai na ji labarin ba a gani ba, ni ina iya cewa ma kai tsaye labarin shahada ta jiya. Kamar misali shi Malam Sa'adu, lokacin da aka fara abin da aka fara a Zaria, mu wan safe ke ran Asabar ɗin ana cikin wannan lokacin, no, ran Asabar, ran Lahadi muka kama hanya. Don haka muna communication da su, muna communication, muna kiran waya. Shi Malam Sa'adu shi nake, shi Sa'adu Bello shi nake kira, shi ke gaya mana suna tare a lokacin. Har inda kamin mu isa cikin Zaria sai na ji waya ta yanki. To ƙarshe shi ne da ni Malam Kabiru Alkanawi shi ma yake ce min to alhamdulillah a je addu'a, amma ga su suna ƙara matsawa zuwa gidan malam.
To sai daga baya sai na samu shi wannan Mallam Sa'adu wanda tashi ne, na kira shi, na ce to ina magana Sa'adu amma ta yanke. Sai ce ai yanzu ya ƙare magana da shi, an harbe shi kuma ya ja labarin ya shahada. To gare shi kuma ji labarin shahada Magami. Gaskiya wannan abin ba kaɗan ya giɗi ma ba, saboda mu muna iya cewa ko bayan barin Sa'adu daga nan, shi mallam da mallam Magami ko masu Zaria, to sai ta zama muna kamar wani in muka je to kamar mu muna da ƴan uwan da kusan muna iya cewa dai sai dai abin da ba a rasa ba, gudunmuwa ta akai a kawo da wasu hidimomi, kasanto su suna can, mu kuma daga nan muke tashi mu je. Don haka gaskiya ba ƙaramin abin ya taɓa mana rayuwa ba.
Ki yafe ni. Ni dai wallahi ba sai ke min komai ba, kuma don Allah ina ƙara jaddada miki game da yaran nan, ki kula min da su. Don Allah, da tarbiyyar su da karatun su, don Allah kai ya taɓarɓare. Ni ce mai insha Allah. Yan sai ya ce min, ki san abin da zan gaya miki yanzu? Na ce mai a'a. Ya ce don Allah ki haƙuri. Ya ce ni fa ina tunanin Allah ya riga ya ƙara ganawa mu tsakanina da ke. Sai na ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me faruwa? Sai ya ce mai ai yanzu haka yana nan ƙofar gidan malam. Sun zagaye su sojoji, sun sa su tsakiya. Ya ce to saboda haka ba mafita sai abin da Allah ya yi. To kafin ya kashe waya ta sai ina ta jin ƙarar bindiga. To ina tunanin ƙila ga lokacin sun harbe shi ne. Bayan sannan na kira shi ban samu ba. Daga baya mun fitar daga gidan da muke, mun je gidan Malam Maharazu, saboda an ce maƙotanmu sun ce mu ɗan kauce daga gidan saboda sojoji suna yawan sintiri gurin. Sai muka je can, muna shiga gidan sai ita wannan sista ɗin sai ta kira shi, ta kira shi sai ta same shi. Sai take ce mishi, Malam Bello, ya aka yi, lafiya? Ni ji muryarka ta yi ƙasa ƙasa. Sai ce mata ba komi, ban jin daɗi ne kawai, ana kayi min ƙarin ruwa. Sai ta ce ko dai an harbe ka ne? Sai ce mata na ce miki ba komi, kawai ban jin daɗi ne, ana min ƙarin ruwa. To bayan sannan sun gama waya da shi, sai na ce bari in kira shi ne ma. Ba a kai minti 10 ba sai na kira shi, sai na ji shiru. Na ƙara kira ne sai na ji wayar shi kashe. Sai na ce mata a'a Musa da ba na ji ke kira shi ba? Sai ta ce min eh wallahi, ya aka yi? Na ce mata na kira shi ban samu. To tun daga wannan lokacin ne sai ban ƙara samun shi da waya ba, shi kenan. Dama ko da muka zo nan gida ina ta ƙila wakala ne ko yana nan ko baya nan. To sai nake ta yawan mafarkin shi haka cikin fararen kaya. Ya zo sai in ce mai ba za ka zauna ba? Sai ya ce mini a'a, shi ba zama ya zo yi ba, kawai ya dai zo ne ya gaida mu. Sai ya ce min ina yara, lafiya suke? In ce mai eh, lafiya ƙalau. Sai ya ce min to zai koma. Sai in ta ce mai wai kana ina ne? Sai ya ce min ina nan. Sai in ce to kana nan ina kake? Sai ya ce zan koma ne, dama na zo in gaida ku ne. To sai wata rana da na taɓa mafarkin shi, saboda ko da ya yi shahada ina da juna biyu lokacin wata 8. To ina da ciki ne lokacin, sai na yi mafarkin wani ɗan uwa ya kira ni da waya. Sai yake ce min da Allah ina da labarin Malam Bello? Sai na ce mai ban da labarin shi. Sai ya ce to ya kira ni ne don ya bani tabbacin cewa tabbas fa Malam Bello ya yi shahada. Sai na ce mai to ya aka yi kai ka san cewa ya yi shahada? Sai ya ce eh, lokacin da aka harbe ni. Ya ce ai ni ma an harbe ni, don lokacin da aka harbe ni to saman gawar shi na faɗi. Sai nake ce mishi to kai ya harbin da aka yi maka? Sai ya ce ai na warke ne. Shi kenan kawai sai ya kashe waya, sai na farka. Tun daga lokacin da na san shi na har Ibrahim Shehu har nake tambayar shi, nake ce mai da Allah ba su da wani abun ga game da shahada shi? Suka ce to su dai lalle magana da suka yi da shi ta ƙarshe bayan an harbe shi sun yi magana da su. Tun daga lokacin duk wanda suka kira ba su ƙara samun shi.
Illa dai babban abin da kawai muka ɗan tunawa ya zama mun ji tasliya cewa to al'amarinsu ƙarshe ne na ƙwarai suka yi, domin sun ƙare ne a bisa ga tafarkin Allah wurin kariya ga jagoran harkar musulunci, wanda kuma duk rayuwa ita to tana da ƙarshe, amma ya za ta ƙare? To alhamdulillah tasu ta yi kyawu. Illa fatan mu ma Allah ta'ala ya samu yi irin nasu, mu ma bisa ga tafarkin harka ba tare da canji ba. Wannan shine abin zance. Assalamu alaikum wa.